Premier Radio.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan kafar yaɗa labarai ta wannan gidan rediyo Premier FM da ke nan jihar Kano. Kuna tare da ɗan uwanku Abubakar Muhammad Tukur Mai Turare, shugaban gamayyar majalisan ilimi ta ƙaramar hukumar Wudil. Abin da zan ɗan ja hankali ko mu tattauna da shi a wannan gaba shine wannan goman ƙarshe da muke ciki. Mu sani cewa ba ƙaramar ni'ima Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana ba da ya nuna mana wannan goman ƙarshe, domin akwai waɗanda an fara azumi da su ba a zo wannan gabar ba Allah ta'ala ya karɓi kayan shi. Akwai waɗanda ma ba a fara azumin da su ba. To wannan gaba ko wannan goma ta ƙarshe akwai abubuwan da ake so musulmai su mai da hankali a kan shi domin cin moriyar wannan kwanakai 10. Na farko, wannan kwanakai 10 akwai wani dare guda ɗaya, shine daren Lailatul Qadr, wanda wannan dare idan Allah ta'ala ya sa ka riske shi to ka samu babbar ni'ima. Dan Allah ta'ala yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, yana magana akan Alqur'ani cewa shi kansa Alqur'ani mun saukar da shi ne a wannan dare na Lailatul Qadr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya tsaya yayi tsayuwar dare a wannan dare na Lailatul Qadr yana mai tattalin lada, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gafarta mishi zunubin shi. To daga cikin ayyukan da ake ba su mahimmanci akwai tsayuwar dare, ko ka ce ƙiyamun laili, ko ka ce tahajjud, ko ka ce tarawihi, duk ɗaya ne. Illa iyaka a wannan goman ta ƙarshe akan jinkirta tarawihin a kai ta zuwa ƙarshen dare, saboda a hori wannan dare. Ana son a raya wa'annan daruruwa ko wa'annan kwanakai da yawan sallan nafila. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idan wannan goman ƙarshe ta yi, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa cewa manzon Allah yana cin ɗamara, yana zage dantse, yana kuma tayar da matan shi domin ribantar wa'annan kwanakai. To kaga kenan abin da yake mutum ya kamata ya mai da hankali a kan shi da kai da iyalanka, to ku raya wannan dare. Shine ma dalilin da yasa aka rawaito mana hadisin na Aisha, ba an rawaito mana dan mu ji shi ba ne. To wannan sallah ta dare tahajjud tana da matuƙar falalar gaske, kuma akwai alkhairai masu tarin yawa a cikinta. Na farko, za ku riski lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yake buɗe ƙofofin sama. Don ya tabbata a hadisi, a duk lokacin da ɗaya bisa ukun dare ya yi na ƙarshe, Allah tabaraka wa ta'ala yana buɗe ƙofofin sama a wangame su. Allah yana cewa ina mai neman gafara na mishi gafara, ina mai neman alkhairi in ba shi alkhairi. Har ma wani mawaƙi yake cewa faƙul yanzilil jabbaru fi kulli lailatin ila sama'i duniya fatuftahu abwabu sama'i wa tufraju yaqulu ala mustaghfiran yalqa gafiran wa mustamnahu khairan wa rizqan fayamnahu. Yake cewa ka ce Allah aljabbaru yana saukowa sama ta ɗaya a kowane ƙarshen dare, ana kuma buɗe ƙofofin sama. Allah ta'ala yana cewa ina mai neman gafara ya haɗu da mai gafara, ina kuma mai neman alkhairi da arziki a bashi. Don haka wa'annan kwanakai suna da mahimmanci ƙwarai da gaske mu raya su da tsayuwar dare. An rawaito Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yakan yi raka'a 11, amma wannan raka'a 11 Ba za ka tambayi ya tsayinsu yake ba, ya kuma kyawunsu yake. Abin nufi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kyautata wa'annan a raka'o'i da yake yi, saboda wannan lokaci ne da idan ya riga ya tafi, to babu tabbacin baɗi za a same shi da kai. Don haka ka yi ƙoƙari ka mori wannan dama, ka yi amfani da wannan lokaci wajen yawaita nafiloli da kuma yawaita addu'o'i, sannan musamman wajen laliman daren Lailatul Qadar. A wannan kwanakai ake sa ran samun daren Lailatul Qadari. Ana neman shi a ran 23 ko ran 25 ko kuma 27 ko kuma 29. Ma'ana dai ana samun shi ne a mara. To amma wasu sukan yi wani wayo, sukan yi wata hikima, sai mutum ya ƙi fitowa tahajjud sai ya daidaici wa'annan kwanakai. Wannan kuma cutar kai ne. Abin da yasa aka ɓoye wannan dare saboda a raya dare 10n gaba ɗaya. Don haka ma malamai suke tattaunawa cewa wai wane dare, wasu kwanakai 10 ne suka fi falala, kwanakai 10 na farkon Zulhajji ko kuma kwanakai 10 na ƙarshen Ramadan? To shine sai wani daga cikin malamai ya ce idan aka kalli dare, to dararen nan 10 na watan Ramadan sun fi ko na ƙarshen watan Ramadan sun fi kowane dare ko kuma sun fi wa'incan falala. Idan kuma an kalli rana, to wa'incan su ne suka fi falala. Dalili akan haka, wa'incan ranakai guda 10 ko kwana 10 na farkon watan Zulhajji, a wannan ake samun ranar Arfa. Shi kuma wa'annan darare guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, a shi ake samun daren Lailatul Qadar. Kuma Allah Ta'ala ya ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahr. Idan yanzu Allah ya taimake ka kan riski daren Lailatul Qadar kana sallah ko kana karatun Alƙur'ani ko kana zikiri ko kana hailala ko kana wata ibada, za a rubuta maka sakamakon aiki na shekara 80 da wajen shida. To kaga wannan falalar babu waɗanda suka same ta in banda wannan al'umma ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da haka yanzu lokaci ne da za a rage bacci, lokaci ne da za a rage duk wata hayaniya, mutum ya kashe wayar shi, a rage shiga wuraren da suke na shagaltarwa, mutum ya tattaru, ya tattara hankalin shi, ya tattara zuciyar shi ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen ƙoƙarin raya wa'annan darare masu albarka. Kuma sannan su wa'annan kwanakai, bayan an riga an raya su da salloli, to ana ƙoƙari kuma ayyukan da ake na ibada a yi ƙoƙari a ƙara riɓanya su. Abubuwan da ake na kyautatawa, sadakoki da dai ayyuka na alkhairi, a yi ƙoƙari a ƙara riɓanya su, a ƙara faɗaɗa su, domin ƙila daga wannan Ramadan ɗin ba za ka sake ganin wani Ramadan ba. Bayin Allah na ƙwarai, idan Ramadan ya zo ƙarshe, kuka suke, damuwa suke, suna higa cikin tashin hankali saboda ganin wata falala mai girma za ta fita. Kuma ko kai a yanzu ka san imaninka ya ƙaru a wannan wata na Ramadan saboda yanda ka kusanci Ubangiji. Kuma dama kusantar Ubangiji ita take ƙara wa mutum imani, nisanta ko baya-baya da Ubangiji yake rage wa mutum imani. To kaga ashe wannan wata dama ce wadda babu wata al'umma da ta samu wannan dama sai mu wannan al'umma, ko bai kamata mu sakaci da ita ba. Don haka da kai da matanka da 'ya'yanka, to ku cuɗa mara kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ku tashi ku yi ƙunzugu, a miƙe a kama aikin da zai janyo muku alkhairai a wannan lokaci. Kuma ku yawaita addu'o'i domin janyo albarka a rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu, da kuma yawaita addu'o'i ga ita wannan ƙasa tamu saboda halin da ake ciki. Kuma kada a maida tahajjud waje na kamar hira. Akwai masu dubara wanda za su je su sai an yi sallama sai su zauna, sai su kama hirarrakin su, liman ya tashi yana ta karatu, sai ya zo dab da zai ruku'u, sannan sai su tashi su kabbara su bi shi. To kaga wannan duk cutar kai ne. Ka tsaya ka yi abin da ya kamata kuma ka kyautata aikinka, Allah subhanahu wa ta'ala shi ma sai ya kalli zuciyarka, sai ya karɓi abin da kai. Kuma kowa ya yi gwargwadon abin da zai iya, kada mutum ya kuma kallafa wa kansa abin da ya fi ƙarfin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.